A gefen kasuwar wani gari akwai wata mata mai suna Nafisa wacce take da 'yar wata rumfarta da take siyar da kunun zaƙi a ciki. Nafisa ta kasance kyakkyawar mace ce mai himma da ƙwazo a kan sana'arta. Tana da kirki, gashi ta iya haɗa kunu mai daɗin gaske. Kowace safiya za ka ga mata da maza suna layi a gaban shagonta, suna jiran layi ya zo kansu a domin siyan kunun nata mai daɗin gaske. Sai dai duk da ƙoƙarin nata da kuma cinikin da take samu ba sa isar ta yadda ya kamata. A wani lokacin ma sai dai ta yi cikon kuɗi a aljihunta kafin ta samu ta ƙara haɗa wani kunun a washegari. Wata rana da yamma, a yayin da take ƙoƙarin kulle shagon nata, sai ta ga wata 'yar tsohuwa tana nufo ta. Bayan wannan tsohuwar ta ƙaraso kusa da ita, sai tsohuwar nan ta yi wa Nafisa murmushi, sai ita ma Nafisa ta yi wa 'yar tsohuwar murmushi domin halinta ne wannan, tare da gaida ta. "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau," ta amsa. Sai Nafisa ta ce, "Me kike so ki siya ne?" Sai tsohuwar ta ƙara murmusawa ba tare da ta ce komai ba. Maimakon haka, sai ta miƙa wa Nafisa wata 'yar kwalba mai ɗauke da wani ruwa a ciki. "Yarinya, wannan ruwan wata kyauta ce zuwa gare ki," tsohuwar ta ce. "A domin ina matuƙar tausaya miki a saboda irin halin da kike a ciki. Ki sani idan har kika yi amfani da shi wannan ruwan yadda ya kamata, za ki samu albarka a cikin kasuwancinki, kuma zai ƙara mawa kunun naki daɗi sosai da sosai fiye da yadda yake a da." Sannan ta amsa kwalbar a hannun wannan 'yar tsohuwar tare da jinjina kanta. Sannan ta ce, "To, yanzu yaya ake amfani da shi wannan ruwan?" Sai tsohuwar ta ɗan yi dariya kaɗan sannan ta ce, "Sai ki dinga sanya ɗan kaɗan, ɗan ɗigo ɗaya a cikin tukunyar kunun naki a koda yaushe idan za ki haɗa kunun, amma fa kada ki sake ki saka fiye da ɗigo ɗayan nan." Sai kuma tsohuwar ta yi shiru ba tare da ta sake cewa komai ba. Kafin Nafisa ta samu damar yi mata wata tambayar, sai tsohuwar nan ta juya ta wuce a cikin sauri kamar wadda ba ta so wani ya ganta. Nafisa ta tsaya tana kallon kwalbar, zuciyarta cike da tambayoyi tare da shakku. Amma saboda matsin rayuwa da burin samun ci gaba a kasuwancin nata tare da samun riba mai yawa sosai, sai ta yanke shawarar gwada yin amfani da wannan ruwan. Bayan gari ya waye, Nafisa ta fara haɗa kunun nata kamar yadda ta saba. Sai kuma ta ɗauko wannan kwalbar ruwan wadda tsohuwar nan ta bata, tare da buɗe wannan kwalbar a hankali cikin tunanin sakamakon da zai biyo baya. Shin wannan ruwan zai yi mata abin da take so kamar yadda tsohuwar nan ta ce mata ko kuwa? Daga ƙarshe dai sai ta zuba ɗan ɗigo ɗaya na ruwan a cikin tukunyar kunun nata kamar yadda wannan tsohuwar ta umarce ta da ta yi. Da misalin ƙarfe 10 na safe, mutane suka fara zuwa a domin siyan kunun nata. Amma abin mamaki, duk wanda ya sai kunun nata a ranar ya sha, sai ya ji daɗi sosai har ma ya ƙara komawa. Wani dattijo wanda ya kasance suna ɗan yin irin wasa da dariyan nan na kwastomomi da shi da Nafisa, bayan ya dawo ƙara siyan kunun har a karo na huɗu kenan, sai ya ce, "Wai ni kam Nafisa, yau kunun naki ya ƙara daɗi sosai fa wallahi. Wai ni kam wani irin kayan haɗi ne kika ƙara a cikin wannan kunun naki?" Dattijon ya faɗa da sigar tsokana. Nafisa kuma sai ta ɗan yi dariya sannan ta ce, "To sarkin 'yan bin ƙwaƙƙwafi, idan na faɗa maka kai ma za ka dinga yi ne?" Sai dattijon ya dariya sannan ya ce, "Kuma ga shagona ga naki ba?" Sai Nafisa ta yi dariya sannan ta ce, "A'a a'a, to shi kenan dai, ka yi haƙuri. Kawai Allah ne ya sanya min albarka wallahi. To kai yanzu ɗan tsohon nan na nawa za a ƙara maka?" Sai ya ce, "Ki ƙara min na 300 kawai." Haka Nafisa ta ɗauko kunun sannan ta bashi. A ranar cinikin da ta yi na kunu ya ninninka fiye da yadda take tunani. Da tafiya ta yi tafiya, sai ta buɗe wani babban kamfani inda ake siyar da kunu. Abin mamakin kuma shine a duk sanda ta yi amfani da ruwan wannan kwalbar sannan ta mayar da shi ta ije, to sanda za ta kuma komawa ta ɗauke shi sai ta ga ya cika kamar ma ba a taɓa yin amfani da shi ba. Haka dai kasuwancinta ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata, ta ci gaba da samun shahara da ɗaukaka tare da ninki ba ninkin riba da take samu, har ma ta kai ta kawo cewar mutanen wani gari ma suna shigowa a domin siyan kunun nata kaɗai. Nafisa ta ƙara buɗe wasu manya-manyan kamfanonuwa inda sana'arta ta ci gaba da tafiya daidai yadda ya kamata, sannan kasuwancin nata ya yi ta ci gaba tare da samun ninki ba ninkin riba. Sai da ya zamana har daga wasu ƙasashen ma manya-manyan mutane masu kuɗi suna zuwa a domin neman saka hannun jari. Nafisa fa ta shahara ta wuce duk inda kuke tunani. A wata rana da Nafisa take zaune a cikin tangamemen falon nata, sai ta fara tunanin cewar Allah mai girma, wai yau ni ce a wannan matsayin? Matsayin da tunda nake a rayuwata ban taɓa tunanin kaiwa ba. Lallai ko ina wannan 'yar tsohuwar da ta taimaka min take? A wata rana da Nafisa ke haɗa kunun nata, inda ita kaɗai take shiga ɗakin kunun don ta haɗa kunun nata, a domin bata yarda ko da ma'aikaci ɗaya ba ne ya shigo inda take haɗa kunun nata. Bayan Nafisa ta ɗauko wannan kwalbar da ruwan yake ciki, har ma ta ɗan ɗiga ruwan kamar yadda ta saba, sai kuma wata zuciyar ta ta ce mata, yau dai ya kamata ta zuba wannan ruwan gabaki ɗayan shi a domin ƙara samun bunƙasar kasuwancinta. In ya so dai sai ta rage ɗan kaɗan a cikin kwalbar, tunda dai a koda yaushe idan ta ije shi ai yana ƙaruwa ne da kanshi. Sannan kuma ai ko da ma yanzu kasuwa ta watse ai ɗan koli ya ci riba. Sai ta biye wa zuciyarta tare da juya kaf ruwan wannan kwalbar a cikin tukunyar kunun nata. A ranar kuwa ta samu ciniki ba ɗan kaɗan ba, amma kuma abin mamakin shine duk wani wanda ya sai kunun nata to sai ya dawo da shi tare da cewa wai yayi expire. Abin da ya bata mamaki kuma ita dai har ɗanɗana kunun ta yi, amma bata ji wani canjin komai ba a cikin kunun nata. Bayan sati ɗaya, abu kamar dai da wasa, Nafisa ta fara komawa gidan jiya. Ba ta samun ciniki, abin duniya duk ya riga ya yi mata yawa, a domin duk wani kunun da aka yi sai dai a yi asarar shi, a saboda ko da ma an siya to sai an dawo da shi. Ita kuma Nafisa ta rasa yadda za ta yi, ta rasa gano a inda matsalar take. Can kuma sai ta tuna da abin da ya faru, ruwan wannan kwalbar. Ta faɗi tare da miƙewa zumbur ta nufi inda take haɗa kunun nata, tare da fara dube-dube, amma ko sama ko ƙasa ta nemi wannan kwalbar ta rasa. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya har ma ta kai ta kawo cewar a yanzu Nafisa ba ta da yawan ma'aikata, a domin duk sun fara guduwa ɗaya bayan ɗaya, a saboda ba ta biyan su albashinsu yadda ya kamata kamar da, amma ba wai don ba ta da kirki ba ne ba. Bayan wani lokaci haka ta fara rufe kamfanunuwan nata ɗaya bayan ɗaya saboda ba ciniki, ko ma mutum ya siya dawo da shi zai yi, sunan kamfanin nata ya ɓaci. A saboda haka duk mutanen da suka zuba hannun jari a kaf kamfaninnikan nata suka fara zuwa a domin amsar haƙƙinsu. Gashi kuma ita Nafisa ko a sanda dama ta zo mata ta yi wasa da damarta, a domin duk yawan riban nan da ta yi ta samu ba ta iya adanawa ba, sai dai ta yi ta almubazzaranci da su. A haka dai komai ya fara ƙare mata, ga sauran masu hannun jari suna ta damunta. Haka dai har suka yi suka yi suka gaji. Nafisa ta riga ta gama komawa gidan jiya, ba ta da komai a halin yanzu, komai ya riga ya ƙare mata. A saboda a yanzu ma a gidan da take ciki ta riga ta saka shi a kasuwa, a domin ta yi amfani da kuɗin domin ta samu ta ga ko za ta iya ƙara gina kanta. Bayan ta siyar da gidan nata, sai ta samu wani gidan haya mai ɗan sauƙin kuɗi sannan ta koma ciki. A wata rana tana zaune tana tunani tare da dana sani, a domin a yanzu ta fi dama shiga cikin ƙuncin talauci. Tana a zaune a cikin ɗakinta, ta yi tagumi, fuskarta cike da nadama tare da zurfafa cikin tunani. Sannan ta ce, ko a halin yanzu ina zan ga wannan 'yar tsohuwar? Shin zan iya samun abin da na samu kuwa? Ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne na abin da na samu a da? Lallai na riga na yi wasa da damata, komai ya suɓuce min. Da na sani da ban aikata abin da na aikata ba. Da a ce na kasance mai haƙuri tare da godiyar Allah akan abin da nake samu, da duk hakan bai kasance da ni ba. Da fatan dai zan zama izina a gare ku. To, masu sauraro, nan shine ƙarshen labarin. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.